لا نزاع فيها ولا مرية.
Yace hazil wujuhul arba'atu, wannan fuskoki guda huɗu da ya faɗa, husnu ta'alif na Qur'ani da kuma an-nazm wal uslub na Qur'ani da al-ikhbaru anil mughayyibat da kuma ikhbar al-quruni salifa, su ne fuskoki guda huɗu. To min ijazihi, yana cin ijaz gagar koyan Qur'ani, bayyanatun a fili take, la niza'a fiha, babu musu a ciki, wala miryata kuma babu kokonto.
ومن الوجوه البينة في إيجازه من غير هذه الوجوه آي وردت في تعزيز قوم في قضايا.
Fi qadaya. Yauwa, to daga cikin wata fuskar kuma ta ijaz na Qur'ani, wato gagara koyansa wanda suke a fili, wato fi ijazihi min gairi hazihi wujuhi, ijazansa ba ta wannan fuskokin guda huɗu ba. Akwai ayoyi na Qur'ani waradar bi ta'jizi qaumin fi qadaya, ita zo wajen gajiyar da wayansu mutane akan wata matsala, wato qadiya ta faru, Qur'ani gajiyar da su akan wannan.
وإعلامهم أنهم لا يفعلونها.
Da kuma sanar da su cewa su ba za su iya aiwatar da ita ba ko aikata ba.
فما فعلوا.
Ko ba su aikata ɗin ba.
ولا قدروا على ذلك.
Kuma ba su samu iko akan haka ba.
كقوله اليهود.
Kamar faɗar da Ubangiji ya ga Yahudawa,
قل إن كانت لكم دار الآخرة عند الله خالصة.
darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi ba. Shi abin da ya shafa fataman nawar mauta ita ce ayar. Ta gajiyar da su ƙaumin ne fi ƙadaya. Wani hukunci ne ga shi ƙwaya ɗaya amma ta gajiyar da su.
قال أبو إسحاق الزجاج في هذه الآية أعظم حجة
Azamu hujjatin. Abu Ishaq az-Zajjaj ya ce a cikin wannan ayar akwai azamu hujjatin, mafi girman hujja
وأظهر دلالة
da kuma mafi bayyanar dalili ta risalati a bisa ingancin manzancin Annabi alaihi salam.
على صحة الرسالة، لأنه قال لهم فتمنوا الموت
Domin ya ce da su, ku yi burin mutuwa, kuma ya lan ya tamannahu abadan, kuma ya sanar da su cewa lan ya tamannahu abadan, ba za su taɓa burinta ba har abada.
وأعلمهم أنهم لن تمنوه أبدا. فلم يتمنه واحد منهم.
Ko ba samu mutum ɗaya daga cikinsu ba da yi burin mutuwar.
وعلى النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيدي لا يقولها رجل منهم إلا غص بريقه.
Kusa biriƙihi. Annabi mai tsira da amincin Allah ce, na rantse da Allah wanda raina yake ƙudurarsa, la yaqulu harajulun minhum, mutum ɗaya daga cikinsu ba zai faɗe ta ba illa kusa biriƙihi, sai an shaƙe shi da yawun bakinsa. Shi yawun bakinsa zai kashe shi,
يعني يموت، يعني يموت مكانه.
ya mutu makanahu, a gurin zai mutu, ba zai ɗaga ko taku ba zai sake ba.
Shi sa ba su taɓa.
Ba sa yana ba wanda ya taɓa yi, sai an gama da su. Sai ce lan ya tamannahu abada. Wata kuma aya ce wala ya tamannawnahu abada, taɓa yi ba.
فصرفهم الله عن تمنيه
An tamannihi, Allah ya juyar da su ga buran burinta,
وجز عنهم
kuma ya tsoratar da su.
ليظهره صدق رسوله
Li zuhira sidika rasulihi, dan ya bayyana gaskiyar manzansa alaihi salatu wassalam,
وصحة ما أوحي إليه،
ma uhiya ilaihi, da kuma ingancin abin da aka yi masa wahayi.
إذ لم يتمنه أحد منهم
Domin ba wani ɗaya daga cikinsu da ya taɓa burinta.
وكانوا على تكذيبه حرصا
A harasa. Su sun kasance a bisa ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a harasa, sun fi kowa buri kuma da kuma kwaɗayin haka.
لو قدروا،
Da sun samu iko.
ولكن الله يفعل ما يريد.
Lakin Allah ya fa'alu ma yuridu, sai dai Ubangiji yana yin abin da iso ne.
فظهرت بذلك معجزته
Sai mu'jizarsa sai ta bayyana da wannan.
وبانت حجته.
Hujjatuhu, hujjarsa kuma ta fito ƙwalo-ƙwalo ana gani.
وقال أبو محمد الأسيلي
Abu Muhammad al-Asili ya ce,
من أعجب أمرهم أنه لا يوجد منهم جماعة ولا واحد من يوم أمر الله بذلك نبيه
Yuqdimu alaihi wala yujibu ilaihi.
يقدهم عليه
Yace yana cikin abin mamakin al'amuransu, ba a taɓa samun wato minhum jama'atun, jama'a daga cikinsu ba a tangule, wala wahidun, ko mutum ɗaya a cikinsu, min yawmi amara Allahu bi zalika nabiyahu, tun daga ranar da Allah ya umarci annabinsa da wannan, ba a samu wata jama'a ko mutum ɗaya ba ya ƙaddimu alaihi, da yawa to ya karambani ya shiga gaba ya ce zai yi wannan abun, wala yujibu ilaihi, ko ya amsa, ba taɓa samu ba.
وهذا موجود مشاهد لمن أراد أن يمتهن منه
Wannan maujudin samamme ne, mushahadin kuma abin gani,
أن يمتهنه
liman arada an yamtahinahu minhum, ga wanda ya so ya jarraba su daga ciki. Yana faɗa malam fa'ida nan namu, lokacin da Yahudawa da sauransu ana ciniki a kantin Kwari, ya je sai a tamfa, ana ta ciniki hada-hada, sai ya biya shi kuɗin. Ya biya shi kuɗin, ya ɗauko a tamfa ya ba shi, kuma sai ya ruɗe zai tafi, sai ce baka bani kuɗi ba, sai ce na baka, ka saka cikin kuɗi, sai kai ce na ce ya shiga. To da yake fa'ida yana zuwa yana karatu ya sani, sai ce to in ban baka ba ka ce ka yi burin ka mutu. Ya ce ya gara in baka kayan kantin nan gaba ɗaya, sai ka kawai haka ya ce in wannan gara duk kayan kantin nan ka kwashe su. Haka ya haƙura ya tafi, ya haka ya tafi, bai iya ba. Fa'ida namu na Allah ji kansa. Amin. Wa kazalika ayatul mubahalati min hazal ma'ana.
وكذلك آية المباهلة
Hakanan aya ta mubahala wacce za a yi fito na fito a yi tsineneniya, ita ma tana cikin wannan ma'anar.
من هذا المعنى حيث وفد عليه أساس
Eh, tana cikin wannan ma'anar. A saƙifatu Najrana, lokacin da manya-manyan malaman wato nasara na birnin Najrana suka zo gurin Annabi alaihi salam, hawa-hawa suka zo, wajen hawa biyar ne. Wato a haɗe suke, sun zo da yawa, sun kai su 400. To amma akwai shugabannin addini a ciki guda kaza, akwai shugabannin siyasa guda kaza, akwai 'yan kasuwa masu faɗa aji guda kaza, akwai sojoji guda kaza. To wa'annan su ne suka jagoranci wato tawagar gabaki ɗaya. To da suka zo aka tattauna, Annabi alaihi salam ya kawo musu ayar abinda inna masala Isa inda lahi ka masala Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu. Bayan sun kwana suka ce ba su yadda ba. To shine sai ce to a fito. Allah ya kawo aya fa man hajjaka min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum har zuwa summa nabtahil fa naj'al la'anatallahi 'alal kazibina. To ya ce to sai ku fito ayi. Ya kuma zo da Nana Fadima radiyallahu anha da Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein da Sayyidina Ali, ce to ni ga nawa ahalin.
وأبوا الإسلام
Sai suka ƙi karɓar musulunci. Fa anzala Allah ta'ala alaihi
وأنزل الله تعالى عليه آية المباهلة بقوله
tar mubahalati bi qawlihi, sai Ubangiji ya saukar da ayar mubahala da faɗarsa
فمن حاجك فيه الآية
fihi ya ayata.
ومن فامتنعوا منها
Famtana uminha, sai suka hannu ba sai da sun yi ba.
وردوا بآية الجزية.
Bi ada'il jizyati, sai suka yadda za su ba da jizya, sai a yanka musu abin da za a yi. Shine aka yanka musu hulla guda 2,000, kowace hulla kuma da ƙoƙiya. Aka ce za su ba da rabi, bayan kuma watanni kamar uku za su ba da rabi. Shine aka haɗa su da Aminu hazihil umma, shine Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi radiyallahu anhu, ya je ya karɓo.
وذلك أن العاقب عظيمهم قال لهم
To akwai Aqibu sunansa, shine babban su jagoran gabaki ɗaya. Qala lahum, sai ce da su,
قد علمتم أنه نبي
kun tabbatar da annabi ne.
وأنه ما لا أن لا أنا ما لا أنا ما نبي قط فبقي كبيرهم
Ma la ana qauman nabiyyun qaddu fa baqi kabiruhum wala sagiruhum. Yace ma la ana qauman nabiyyun, ba annabin da ya taɓa wala ana, wato yi wannan mubahalar da wata jama'a da ɗai wannan jama'ar fa baqi kabiruhum wala sagiruhum, Babbansu da ƙaraminsu iragu duk sai sun ƙare.
فبقي كبيرهم
Sai ƙi suka shi suka ce maza a zan yadda a ɗora musu jizya, aka ɗora musu suka yadda za su bar, amma an ce daga baya sun musulunta.
ومثله قوله وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا إلى قوله تفعلوا ولن تفعلوا.
Eh, wace wannan ayar ila qaulihi Eh, fa in lam taf'alu, in ba ku iya ba, to walan taf'alu, har abada ba za ku iya ba.
فأخبرهم أنهم لا يفعلون كما قال.
Eh, ba su labari ba za su iya ba kama kana, kama yadda ya kasance din.
وهذه الآية
Adkhalu fi babil ikhbari anil gaibi.
أدخل عن الغيب.
Wannan aya tana cikin babun ba da labari akan abin da yake rufe bai zo ba.
ولكن فيها من التعجيز ما
Fillati qablaha.
قبلها.
Sai dai a cikinta akwai ta'ajizi, wato gajiyarwa, ma fillati qablaha, irin wanda yake cikin wacce take gabanta, ita ma akwai ta'ajizin a cikinta.
فصل. ومنها روعة التي تلحق قلوب السميع سامعي
Sami'i sami'ihi wa asma'ahum inda sama'ihi. Akwai magana ta rau'a, shine kwarjini da kuma firgitarwa wadda ƙur'ani yake da ita, allati talhaqu quluba sami'ihi, wadda ke samun zukatan masu sauraro, wa asma'ahum, kuma da kuma wato kunnuwansu ji, inda sama'ihi, ya jin sauraron ƙur'ani.
والهيبة التي تأتي
Tarihim inda tilawatihi, da kuma kwarjinin da yake bujiro musu inda tilawatihi, wajen lokacin karanta shi, wata halihi, saboda ƙarfin halin ƙur'ani, wa ina fati haɗarihi, da kuma girman al'amuransa.
وهي على
Alal mukazzibina bihi a azamu, ita abu sa masu ƙaryata alƙur'ani ta fi girma, shi wannan rau'ar da ake samu da kuma haiba, wannan kwarjinin.
حتى كانوا يستثقلون
Sama'ahu, suka zo suna wato jin nauyin saurarensa.
ويزيدهم
Nufura, ko yana ƙara musu guje masa.
كما قال تعالى
Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
يودون انقطاعه
Likarahatihim lahu, suna fatan yankewar karatun alkur'ani, likarahatihim lahu, saboda ƙin da suke masa.
ولهذا قال صلى الله عليه وسلم
Saboda haka ne annabi mai tsira da wancan Allah ya ce innal qur'ana sa'abun mustas'abun alaman karihahu. Qur'ani mai wahala ne, mustas'abun ko mai wahalarwa ne ga wanda yake kinsa.
وهو الحكم.
Shi hakamu ne qur'ani, wato alƙali ne.
وأما المؤمنون فلا تزال
Atuhu bihi
وهيبته إياه مع تلاوته
Tulihi injizaba.
انجذابه.
Wata kusibahu hashashatan limaili qalbihi ilaihi wa tasdiqihi bihi. Sai ce saboda haka qur'ani shi hakamu ne, alƙali ne. Wa ammal mu'minu, amma shi mumini wanda ya ba da gaskiya, fala tazalu rawatuhu bihi, wannan rawar ta qur'ani, wannan kwarjinin, wa haibatuhu, da dai kwarjinin, iyahu, gare shi shi mumini, ma'a tilawatihi, tare da karanta shi, tulihi injizaban, tana ba shi jawuwa, sai kama a an gizo mutum abu sai ta ja shi, wata kusibuhu hashashatan, kuma sai ta tsururo ta masa, saman masa da nishaɗi, limaili kalbihi ilaihi, saboda karkatar zuciyarsa ga qur'anin, wata sadiqihi bihi, da kuma gaskata shi da yi.
قال الله تعالى
Allah madaukakin sarki ya ce sha'irra minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum
تقشعر الذين يخشون ربهم
summa talina juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah.
قلوبهم إلى ذكر
Yasa ga tsika jikin tana tashi, fata ta wani iri daban in ana karanta qur'ani din. Mu'mine haka suke samu.
وقال لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته.
Ya ce da anzalna hazal qur'ana ala jabal to la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Saboda kwarjininsa da za a saukar wa dutse shi sai ya da kamar niƙaƙƙen kwalli.
ويدل على أن هذا شيء خص به أنه يشتري من لا يفهم معانيه.
Ya ce ma'anihi. Wato wannan yana nuna cewa wannan al'amarin hussa bihi, an keɓanci ƙur'ani da shi, annahu ya atari man la yafhamu ma'aniyahu.
معانيه.
Haka yake bujiro wanda bai san ma'anarsa ba ma. Wala ya'lamu tafasirahu, ko bai san tafsirinsa ba.
ولا يعلم تفاسير.
In an zo ana sai ya ji, sai mutum ya ji in ana yin wannan.
كما كما روي عن نصراني أنه مر في قارئ فأوقف فيه.
Nasarani fawa kafa ya biki, kamar da aka rawaito a wani banasare ya wuce wani mai karatu yana karatu, fawa kafa sai ya tsaya ya biki yana kuka.
فقيل له: لمن بكيت؟
Sai aka ce da shi, mimma bakaita, akan me kake kuka?
لما؟ قال: للشجاع والنزم.
Ƙala lishaja, saboda farin ciki, farin ciki wan nazmi da kuma irin zubin magana da take ciki, shi sa ya kama kuka.
إيه نزم. وهذه روعة قد ائترت جماعة قبل الإسلام وبعده.
Hazihin raw'atu qad tara jama'atun qabla al-islam wa ba'dahu. Wannan rawar haka ta bujuro jama'atan, wata jama'ar qabla al-islam wa ba'dahu, kafin musulunci da bayan musulunci ma, kafin su musulunta.
إيه. ومنهم من أسلم لها.
Da awwal wahalatin, a cikin sa akwai wanda ya musulunta ya miƙa wuya da wato farkon farawa, shine awwal wahalatin. Wa amana bihi, kuma ya ba da gaskiya da shi.
وآمن به. ومنهم من كفر.
Man kafara, wani kuma a ciki wanda ya kafarta bai karɓa ba. Domin Allah ce yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira, da shi yake shirya waɗansu kuma ya ɓadda su da Ƙur'anin.
فحكي إيه. إيه. فحكي في الصحيح
An kaito labari a cikin ingantaccen magana ibn Mudi'imin, an karɓo daga Jubairu ɗan Mudi'imin
عن جبير بن مطعم قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور،
ya biduri, ya ce na ji manzo Allah mai tsira da mancin Allah a sallar magarba yana karanta wa duri wa kitabi masdur.
فلما بلغ هذه الآية: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Yayin da ya je wannan ayar, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna ila qawlihi al musaydiruna
إيه مسير.
kada qalbi an yadira lil islam, sai zuciyata ta kamar ta tashi ta shiga musulunci.
كاد قلبي أن يطير للإسلام.
Laba ije yi sai ji ana sai ji kamar ya musulunta a lokacin.
إيه كما يقول. وفي رواية:
A wata rawaya kuma cewa ya yi ma wa qaral islamu fi qalbi, wannan shine farkon abin da musulunci ya shiga zuciyata.
وذلك أول ما وقع الإسلام في قلبي.
Yana ji wani sai dinga ceto, a ƙarshe sai da ya je musulunta din.
إيه. وعن عتبة بن ربيعة
Rabi'ata, an karɓo daga Utubata ɗan Rabi'a,
أنه كلم النبي صلى الله عليه وسلم
annabiya kallama annabiya sallallahu alaihi wasallam fi ma ja'a bihi.
أنه
Ya yi wa annabi mai tsira da wancan magana cikin abin da ya zo da shi min khilafi qaumihi, na saɓanin jama'arsa, ya zo da abin da ya saba wa al'ummarsa.
فيما جاء به خلاف قومه.
Saɓanin jama'arsa, ya zo da abu ba abin da suke kai ba.
فتلا عليهم حاميم فصلت إلى قوله
Sai ya karanta musu Hamim Fussilat zuwa faɗarsa maɗaukaki, sa'iƙata misala sa'iƙata adin wa samuda.
سائقة مثل سائقة عاد وثمود. فأمسك عتبة بيده على في النبي صلى الله عليه وسلم
Sai Utubata ya sa hannunsa ya rufe bakin annabi mai tsira da munshin Allah da rahima, yi masa magiya akan zumunci, an ya ƙofa, ya rufe bakin sai dakatar da karatun.
وناشده الرحمة أن يكف.
Shi na haɗa ka da girman zumuncin da yake tsakaninmu, ka ja bakin ka kai shiru da Allah ka daina.
إيه. وفي رواية:
A wata waye kuma
فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ
sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah mai tsira da wancan Allah ya shiga yana karantawa, musgin, shi ko Utubatu musgin ina mai sauraro,
وأتبة مسلم ملك يديه
mulkin ya dai khalfa zaharihi, yana mai da hannayensa baya, mutamidan alaiha, wato yana dogaro da ita, haka ya koma baya hatta ta ila sajadati, har sai da ije sajada.
خلف ظهره معتمد عليهما حتى انتهى إلى سجدته.
Fa sajada nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzala mai tsira da manci Allah shi kuma ya sujada
فسجد النبي صلى الله عليه وسلم. وقام عتبة لا يدري بما يراجعه.
bima yuraji'uhu, Sai Utuba ya tashi gasar da me kuma zai iya muraja'ar Annabi alaihi, me zai ce masa, me za su tattauna.
ورجع إلى أهله.
Sai koma gurin ahalinsa.
ولم يخرج
La qaumihi, bai sake fitowa cikin mutanensa ba.
حتى
A tauhu, har sai da suka zo gida suka same su, wani kwana biyu lafiya?
فأعتذرهم.
Sai a tazara lahum, sai kafa musu uzuri ga dalilin da yasa zai ce.
وقال والله لقد
Lamani bi kalami.
بكلام.
Na rantse da Allah ya zantar da ni da zancen da sami ad'u zinaya bi mislihi qaddu qaddu, da ɗai kunnuwa na ba su taɓa jin kwatankwacinsa ba.
والله ما بمثله إيه. وما دري.
Ma a ƙulu lahu, ban kuma san me zan iya ce masa ba. Yasa kawai na komo gida na ya shiru, na rasa yadda zan yi.
وقد حكي عن غير واحد ممن رام
Mu'aradatahu, an hakaito ba daga mutum ɗaya ba mai rama mu'aradatahu, wanda ya nufin mu'arada Ƙur'ani, wato ya ja shi ma ya zo da kwatankwacinsa.
أنه
Itaratu rawatun wa haibatun, rawatun wa haibatun.
وهيبة.
Wato wannan rau'at ta Ƙur'ani da kuma wannan kwarjinin sai ya bujuro masa, kafa biha an zalika, da wannan haibar sai ya kame gabarin cewa zai iya ja da Ƙur'ani ɗin.
كف حكي أن ابن
Ibn al-Muqaffa'i talaba zalika.
طلب ذلك.
Abdullahi ibn al-Muqaffa ya yana cikin marubuta na Bani al-Abbas, ya san larabci sosai, har shi ya fito da sabuwar hanya ta rubutu wadda kwanaye suke rubutu a kanta. To lokacin da kwarewar ta je ta zo, talaba zalika, sai yake jin a ransa tunda ya fito da sabuwar hanya ta rubutu da insha'i da rubuta diwani na mulki, to zai iya wato kwaikwayon Ƙur'ani. Ya nemi aka wa rama wani nemi wa shara'a fihi, kuma ya shiga ya fara. Famar bisa biyin, sai ya wuce wani yaro ya ƙara'u, yana karanta wakila ya ardubla ma ake ma ake. Yana jin wannan, fara ja'a, sai ya koma gida, fama hama amila, sai ya shafe da ya goge abin da ya din.
فرجع. وقال أشهد أن
Haza la yu'aradu, shi na rantse da Allah wannan ba za a iya kwatanta shi ba, wani ya ja ya ce zo da irinsa. Wa ma huwa min kalamil bashari, Wannan ba zancen dan adam ba ne.
بشر. وكان من أفصح أهل
Hali waqatihi, yana cikin mafi fasahar mutanen zamaninsa, marubuci ne sosai shi Abdullahi ibn al-Muqaffa. Sabuwar hanya ya fito da ita ta rubutun diwani. Na malami ne da karatu, shine wanda na taɓa ba da labarin cewa in ya dawo daga ofis ɗinsa wajen rubutu, akwai wani gida da yake zama a ƙarƙashin katangar haka, in yamma ta yana hutawa. To ranar sai ya ji an mai gidan ya ɗaga gidan zai sayar. To sai ya ga cewa ya tambaye shi nawa ne, ai ya taɓa sirrinsa, bai kamata ba. Amma kullum in huta. To idan ban siya na biya ka na warware maka matsalar, ban kyauta makotaka ba. Ba ga da gida ba ne, kawai jikin katanga yake zama.
Musulunci. Wa kana haybun hakamin gaza.
Al-Ghazalu. Allahu ahad huwa ya mubtada ne, Allahu ma mubtada ne, ahadun kuma khabar ne, sannan Allahu mubtada ne, as-samad kuma khabar ne, shi kuma ya zo da al litakhasis. Daga jin wannan sai ba zai iya ba. Hamalan ne ala taubati wal ibana Wal inabati, sai wannan ya ɗauke shi zuwa tubal inabati da kuma komawa ga Allah.
wal inabati.
Yace ba zai iya ba, sai ya haƙura.
Faslun.
Ina ga mu tsaya haka ko da yake da ɗan sauran lokaci ko to mu je. Shi a ila ya ardula ima ake wa ya sama'u akali ɗin nan magana ce fa mai yawa a ce sa da yake a larabcin ya firgita ai. Ibla wa akali ma'auni ne na gwanintar larabci, da kuma ya ardu wa ya sama'u ba waccan saman yake nufi ba, a wannan girgije kuma yake nufi.
Akwai wajen abu guda 12 ne na burgewa na gwaninta da Ubangiji ya jera a cikin ayoyin. Yasa wanda yaji yana ji ya ce a'a, wannan bayan za a iya kwaikwayon wannan maganar ambata shine. Ya ban yi alkawari ba dai.
Eh, yalla.
Eh, shine, amma akwai buƙatar fidda irin su ɗin. Akwai buƙatar fidda su ɗin don a dinga samun zauƙin na ƙur'ani saboda yanayin zamani. Ana tafiya sai ga an waye gari mutane ba san ma me ake ba kuma. Sai mai ingantaccen karatu ya koma gefe ɗaya, ya ɗan jabi kuma zo ya ɗana nasa. Kuma mutane suna da buƙatar karatun sai su ɗau ɗan jabin kuma. Shine Allah ya taimake mu.
Karatu yanzu gaskiya. Faslun. Min wujuhi ijazihi ma'dudatin kaunuhu ayatan baqiyatan wala
La tu'damu ma baqiyati duniya. Wato daga cikin fuskokin ija na Qur'ani al-ma'dudata a bakirgawa shine kaunuhu ayatan baqiyatan, kasancewar Qur'ani aya ce wanzajiya, la tu'damu, ba a rasa ta, ma baqiyati duniya, muddar duniya tana nan. Ma'a takaffulillahi bi hibzihi, tare da wato dan Ubangiji yayi alkawarin kare shi, ya ɗauki gaban gabara na kare shi.
Takaffulillahi ta'ala Faqala
Inna nahnu zikra wa inna lahu lahafizun. To wannan da ya faɗa shi kenan, Qur'ani ba zai gushe ba.
Wa qala la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi
wala min khalfi, ya kai shi la ati al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, ba abin da zai iya shiga cikin sa ya bata shi.
Wasa'ir mu'jizatil anbiya'i in qabat
Bin qidai awqatiha, sauran mu'jizojin annabawa sun kare ne bin qidai awqatiha, da karewar lokacinsu.
Wa lam yabqa illa
Khabaruha, babu abin da ya ragu sai labari. Sai dai a ce maka an yi kaza, ka ji labari, magana ta wuce.
Wal qur'anu
Al-azizu, shi ko Qur'ani buwayayye, albahiratu ayatuhu, ayoyinsa su ne masu rinjaye.
bahira Az-zahiratu
Mujizatuhu, mujizojinsa kuma a fili suke.
Ala ma
Kana alaihi yawma, akan yanda yake da shi yau.
Muddat
Wasu mi'ati amin wa 35 sana, wato a zamaninsa kenan shekara 535, li awwali nuzulihi ila waqtina haza.
Ila waqtina.
Eh, daga farkon saukarsa zuwa yau. To gashi kuma yanzu su ma an taho har zuwa yanzu dabbaman ne. Yanzu lokacin da aka yi rigima Maitatsine a garin nan, wani zai ɗauka ƙur'ani zai sake tashi. So da lokacin ai duk abin da ake so so ake aje an ce an kashe mai karatun ƙur'ani, ko ba haka ake ba? Yayin da aka ga masu karatu faffaffa a bubbuge a ƙone, ka ji mutum yana cewa ba zan bar guri ba, zan dawo guri kaza ba sai an kashe shegen malamin nan. Haka fa abu ya dawo, kowa ya ɗauka shi ke din aka ce ga mai karatu a bubbuge shi kurin jama'a su taru. Amma da Ubangiji mai abin shi kenan, abin ya wuce. Sai kuma aka zo duk makarantu da ake na tsangaya suka yi rauni, sai kuma Allah ya taso waɗansu. Yanzu makarantun tafizul Qur'ani ba za ka iya irga su ba, ko har bai cewa kurin ake te kuma ƙananan yara. Lokaci ɗaya sai a yaya mutum 1000 a makaranta ɗaya, kullum a cikin wannan ake. Kaga ya sake tasowa, ba kuma inda za a yi. Sannan duk wanda ya taɓa shi, wani sai maganinsa. Ina jin akwai shekarar da aka yi a cikin watan Rajab ne, wanda aka je aka dinga kama makarantu a wa'insu jihohi, aka dinga zuwa ana korar ɗalibai, ana kama malaman. Har ne magana na ce dai ƙur'ani ne, Ubangiji ba zai bar maganan nan ba. Ai ba na jin an yi cikakken wata 2 sai da Allah ya rufe dukkan jami'a take duniya gaba ɗaya, ya rufe duk kasuwanni, ya rufe tashoshin jiragen sama da na ƙasa, ya rufe hotel-hotel duk saboda wannan ƙur'anin, wannan korona Allah ka ta sai da aka nuna kowa ya kasa. Ƙur'anin aka taɓa wannan da aka yi, na ce ni ban san haka Allah zai, amma na tabbatar in dai Allah ne wallahi sai mai da martani.
Kuma ya mai da martanin da ya wuce hankalin duk ɗan adam. Kuma ko yau ko gobe ne sake masa, wallahi sai ya fiye da haka. Tun da ya ce inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun, to ba wanda ya sai taɓa Qur'ani. Sannan su kuma masu karanta Qur'ani kuma yanzu su ba su daina addu'a ba. Ba su daina ba tun daga wannan. Wannan muka haɗu da shi a Madina a da la'asar. Mun yi sallah daga waje, muna so za mu shiga Baki'a, sai ya gane izo, muka gaisa. Sai mun ji maganganun da ke akan Qur'ani. Sai a wannan ranar malamin da aka yi haka almajiransa a wannan ranar sun yi saukar Ƙur'ani ta fi 300. Almajiransa na wata ɓangare a jihar Kano, su ba a jihar Kano aka yi abin ba, amma a rana ɗaya sai suke saukar Ƙur'ani 900. Na san yaran da ba kowane ɗayansu sai da ya sun so 300,000, kuma har yanzu ba su daina ba. Saboda kishin Ƙur'anin yi suke ta yi kurin, wanda duk yake da hannu a cikin wannan abin, to sai dai kuma Allah fa, dan ba za su fasa ba. Akwai malamin da aka yi irin wannan aka fatattake suka fita a guje. Malamin zuciyarsa ta buga ya ce yanzu Ƙur'anin aka yi wa haka. Daga zuwa a fito da shi a je makabarta, da yake duk hafizai ne a kewaye, kafin a fito da ga zuwa makabarta wala sai da suka yi a garin nan, sai da suka yi sauka 30. Saboda in ka fusa ta hafizi, to da ba abin da zai bashi kwanciyar hankali sai kawai fito ya ta karatun yana ta, yana ta, to sannan zuciya za ta kwanta. Sai suka sauka 30 akan wannan. Ko da wanda zai samu taba Ƙur'ani. Sannan ga masu yin abubuwan yanzu ko bana na san a Laraba ta ƙarshen Sha'aban akwai makarantar da suke yaye ɗalibai kamar 800, amma ba fa masu sauka ba. Za a samu kamar 500 sun yi saukar satuni. Da tun daga Bakara har Nasi ba da a rubuce allo sun sauka. Za a samu kamar 200 kowane ya karya takarda ya rubuta Ƙur'ani izifi 60, to irinsu ake duk shekara sai an yaye irin waɗannan. Wanda shi malamin Allah ya masa rasuwa, amma yanzu ɗansa shi ne ya gaji wannan gurbin, ana nan ana yi. To haka Ƙur'ani yake.
Hujjatuhu qahiratun.
Hujjatuhu qahira, hujjarsa mai rinjaye ce. Wa mu'aradatuhu mumtani'a, kuma kwaikwayensa wato abu ne da ba zai yiwu ba.
Wa asaru kulluha ta'ifa.
Ahlul bayani, al asaru kulluha tafihatun. Ahlul bayani. A asar, asabaha isarun fihi nar. Wato iskar ɗafiha, wato sama sama take. Kamar ka ɗora ƙwarya haka ko sakaina a kan kogi yana mai wani nauyi zai yi a wajen ahalul bayani, da wanda za ka yi haka za su gan ka shegege. Wa hamalati ilmin lisan, da ma'abota ilimin harshen larabci, himmatul balagati fursanil kalami, da shugabannin balaga da kuma wato duwatsu a wajen zance. Wa jahabizatul bara'a, da kuma jahabiza, jam'u jihbiz, wato shine sadauki na wato ƙera magana. Fihim kasirun, mulhidi mai musu kuma mai munkari a cikinsu kasirun masu yawa ne. Da shari'a atidun, mai kuma ƙin shari'ar atidun, wato mai makami ne.
Fama minhum man ata bi shay'in
Yusaru fi mu'aradatihi, a cikinsu ba wanda ya zo da wani abu da aka taɓa yusaru aka taɓa samu fi mu'aradatihi wajen kwaikwayon Ƙur'ani ya ja da shi.
Wala allafa kalimataini
Fi munaqadatihi, ko ya hau hau da kalmomi guda biyu kawai ya ta'alifin su fi munaqadatihi cikin warware Ƙur'ani.
Wala qadara fihi ala
Mada'anin sahihin, ko bai sami ikon wato masoka ingantacciya ba.
Wala qadaha mutakallif
Talifu min zini bi zalika la bi zandin shahihi.
lahanihi
Wanda yake almutakallif, wanda ya kallafa wa kansa, ya yi ƙoƙari wato ya suka, ba abin da ya sai la bi zandin shahi, sai kurin taɓewa da i. Kamar zandi shine kamar a ce Wato itace wanda ake hura wuta da shi. A nan guri yana nufin ba abin da ya samu, da abin da ya rubuta ba wanda zai gane cewa na abin wani mai ma'ana ne kurin.
إلا بذنب شيخ بل مأسور عن كل من رام ذلك.
Balil ma'asuri an kulle marra mazalika ilqa'uhu fil ajazi bi yadayhi.
إلقاؤه في التعجيز.
Abinda aka taba samu daga duk wanda yi nufin yi wa Qur'ani wannan ilqa'uhu fil ajazi bi yadayhi, sai ya jefa shi a cikin gaji, wato gajiyawa, ya daure hannunsa ya jefa shi.
إيه.
Wanda kusu ala aqibai, kuma sai ya kai da kafarsa, sai ya gudu, ba zai samu dama ba.
والنكوص على عقبيه.
Qur'ani wasa ne kawai. Al-mu'adi li shari'ati, wato mai makami ne, mayaki, yana da training sosai na harshen Larabci, amma ina yasa ne zo yana fagan-fagantinsa da an ji sai shi wani ayi shirman wofi yake.
إيه.
Yanzu wannan wani bature ko na Amerika ne yake sukan ayoyin mirasi, sai kaga kallonsa kurin ake.
إيه. إيه.
In ka kalli Ƙur'ani, ka kalli bayanin da ya ga usul na abin na maganar gadan nawa ne?
إيه. إيه.
Ai shida ne ko usul.
Shida, eh.
Al'asal al'awwalu shine an-nisfu, ya faɗi nisfi.
Eh.
Sai kuma al'asal sani shine ar-rubu'u, al'asal salis shine as-sumunu, sannan al'asal rabi'u ko shine sulusan, sai kuma sulusi, sai kuma sudusi. Su ne duk ƙur'ani ya faɗa, duk abin da za a yi a duniya na gado a wannan ne. Kuma a cikin wa'annan ayoyin ya fidda ta'asibi, ya fidda farda, fardu.
Eh.
Duk wanda bai san
Eh.
wato alhajibu min almahajubi ba, bai san fardu da kuma asibci ba, to la yajuzu lahu an yuftiya fil fara'id, amma zai sa baki a cikin gado ba, to bai sani ba.
Eh.
Sannan a zo a ce shi nisfu shine al-asl al-awwalu, nasibu man, mutum nawa ne? Sai ka san su, mutum nawa ne suke samun nisfi, mutum nawa ne a magada suke samun sulusani, mutum nawa ne suke samun sulusi, mutum nawa ne suke samun sudusi, mutum nawa ne suke samun sulusani.
Eh.
Da sai an fidda su daki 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 daki. Sannan ya ake hajabi da naƙadi, hajabu isƙaɗin da hajabu naƙalin.
Eh.
To duk iya wannan ayoyi ne ka ga yadda aka dinga yi, inda za ka ga yadda ake aulu, ka ga mas'ala garrawiya, ka zo ka ga mas'ala himariya. To ka ga iya wa'annan ayoyi. Kuma shi da bai san me ake ba sai ɗauka shiriri ta ce wai zai suka, sai ina kai isa ka tinkari wannan abun kai kwai irin ma na gadangarwa.
Eh. Gaskiya.
In katon dutse falala ya faɗo masa ko gan sama a yi, in shi ya faɗo dutse shi kenan.
Shi kenan.
Ƙur'ani dutse, duk wanda ya karo da shi shi zai faɗi. Amin. Sai an nutsu mana. In ka kalli ayar kalala sai ga masu abin nan ɗinta tana ta rikicewa mutane. In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu aksara min zalika fa hum shuraka'un fi sulusi. Ya zo kuma can ƙarshen sura, yastafidunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun, ko sai ce fala halis, sai ce waye risuha, ya faɗi ta ga nata da farilla shi ko da ta'asibi duk ya dinga wato kaga wanda bai gane ba sai ya kasa dai gane wayancan da ya ce li kulli wahidin minhum wasudusu in kanu aksara min zalika fa hum shuraka'un fi sulusi, me bambancin su da wayannan?
Eh. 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 Eh.
Ka gani? To a nan mutane suke samun matsala. Kaga waccan ta tsakiyar tana magana ne akan yan uwa li ummai wanda uwa ɗaya suka hada da mai gado da wanda ya mutu din.
Eh.
To wannan shine in mutum ɗaya ne sai a bashi 1/6. In kuma sun wuce ɗaya, shi kuma a rabon gado jami'i ba irin ba uku ba ne a gado.
Eh. To.
A ilimin rabon gado Ba a cewa sai mutum sun kai uku. Daga an samu mutum biyu shi a rabon gado jam'i ne. Saboda haka hukuncin jama'a za a ba su, shurka'un fi sulusi. Kaga yan uwa uwa ɗaya kenan kurin su ake ba wannan. To ana kaga aka samu mas'ala himariya, sai na Usman Umar yayi istihsan, mas'ala istihsan ne a ciki. Aka zo aka yi mutuwa, aka zo aka raba, ga miji ya sami nasa kasan nisifi, sannan ga uwa ta samu sudisi, ga 'yan uwa lu'umai sun sami sulusi, sai zama a cikin kashi shida lissafi ya tafi ba ko ɗaya. Asibai ba su da ko zare. Sai suka ce sai na Umar radiyallahu anhu har ba abu na himara, kaddara ba haifin mu ba jaki ne ba shi, alasna min ummin wahida, ba uwan mu ɗaya ba, sai shi kenan ku haɗu wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ku haɗu da uwan uwa wanda kuke uwa ɗaya, a ba ku wani rabon ku raba, in ba haka ba ko zare ba za su samu ba. Ita ce mas'ala himariya, ita ce mushtaraka fil irs. To shine Qur'ani ba wasa ba ne ba. Ha, Allah ya hore mana saninsa, hore mana saninsa. Sune ayatullahi kenan al-maqru'a, wadda ake son tunani akan ta dan ka gane me ake so a ce, yaya bayanin yake, me ake so a fahimta. Sai da shi mutum zai gane lallai Qur'ani iyaka ne. Sannan kuma shine ya kiyaye harshen Larabci har zuwa yau. Sannan ya sa Larabcin ya zama wato mai yauƙi marin. Saboda shi Ƙur'ani duk harshen da Allah ya saukar da wahayi a ciki, to ana iya ɗaukansa cewa babban harshe ne ya fi sauran. Sai masana suka ce a'a, ba zai iya birge duniya ba kuma ya zama ya dawwama, saboda harshe ne na ƙabilanci. Ƙur'ani wahayin a iya ƙabila ya sauka, a iyakansa za su tsaya, ƙabila tana ƙarewa shi kenan, ko a wani zamani ne, zamani na wuce. Amma shi Ƙur'ani sai aka ce alami ne, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ko ma arsalnaka kafatan lin nasi. Saboda haka da Balarabe da Bature da waye duk harshen su ne. Saboda haka yake da yauƙi da buɗewa, kowa sai ya saki jiki ya karatu. Saboda haka ya buɗe ƙofofinsa, ya buɗe ƙirjinsa, ya karɓi kowa da kowa. Yanzu in ka duba shi ba ya ba Balarabe ba ne, amma saboda Ƙur'ani ka ga abin da a yaman wato faƙa a ƙaranuhu, ya fi ƙarfin duk wanda ya zamani da shi. Wa ya manya a tiba da ilahumul qiyamatu, wanda zai zo bayan sa ya fi ƙarfin sa. Amma ba Balarabe ba ne, kaga abin da ya rubuta alkitabu. In malaman nawa kasa alkitab, to ba sa nufin komai sai littafin Sibawai. In malaman tafsiri suka ce alkitab, alqur'ani kawai suke nufi. Malaman hadisi suka ce alkitab, sahihul Bukhari suke nufi. To haka yi. Ka kalli nan ƙasar, ka kalli Shu Abdullahi Dan Fodiyo, ka kalli rubutun da i ba Balarabe ba ne. In ka kalli Albahar Muhit wanda ya rubuta baiti 4400 ɗoriya a kan nahau da sarfu. Ka duba ka ga yadda ya zo rubuta littafi akan ilmu tasrif, Alhisanur Rasin. Ka zo ka ga tafsirin da ya ta'uli fi ma'ani tanzili. In ka kalle shi ka ga ba Balarabe ba ne, amma saboda harshen ya buɗe ƙofofinsa, kowa izo ya shiga dan nasa ne. Kuma ibadarka ba za ta yi ba sai da wani harshen. Saboda ka Larabci zamana saukar Ƙur'ani a cikinsa ita ce ta sa shi ya bambanta da sauran harasa, domin sauran harasa na ƙabilanci ne. Sannan na iya wani lokaci, wannan ko ilamul qiyamati, kuma kowa yana da ruwa da shi, shi sa ke ci gaba da tafiya kuma ba zai mutu ba. Shi sa Majalisar Ɗinkin Duniya suka zauna suka yi rubutunsu na son zuciya, suka ce wai Larabci mutuwa zai. To sai Birmingham University ita kuma ta zauna ta yi research ɗinta da gaskiya, aka sa masu bincike suka yi, sai suka ce Turanci nan da ƙarshen ƙarni na 21 mutuwa zai, Faransanci ma haka mutuwa zai, Larabci ne ba zai mutu ba. Saboda ba zai mutu ba, saboda yana da wa'yansu mechanism a jikinsu wanda suke ƙara raya shi. In ka ɗauki ishtiqaq as-sagir ya ishe ka isara, ka ɗauki al-ishtiqaqul kabir. In ka ɗauki as-sagir, Ka ɗauki kalmar darbu, duka, sai ka narka ta ka fitar da daraba ya doka, sai ka fitar da idrib yana duka, sai ka fitar da idrib doki, sai ka fitar da darib mai duka, sai ka fitar da madrub wanda aka doka, sai ka fitar da madrab wani abin da aka doka, sai ka fitar da midrab abin da ake duka da shi, sai ka fitar da darrabu mai yawan duka, sai ka fitar da tadaraba yayi alayen zai yi duka, sai ka fitar duka suna kalma ɗaya, sai ka fitar da wajen abu guda 10. To saboda ka larabci da yake da wannan ba zai mutu ba. To sai kuma istiqaqi kabir shine wanda yake da wake da ataqallubatu sit, yake maimaituwa su shida. Kamar in ka zo ce ka ce ƙawala, ƙala, ƙafun wawan lamun, ƙawala, me take nufi? Shine abu mai ƙarfi da motsawa. In za ka yi magana harshenka ne da ganɗarka da wa'yansu suke motsawa. Da aunawa za a yi za ka ga abin da kake ba ƙarami ba ne. Shi yasa spectrogram abin da yake auna magana za ka ga ya fitar da amplitude in kana magana da kuma frequency a cikin magana. So daga ƙarfi ne da ita ƙawala. To sai kuma ka zo ka ce waƙala, la waƙa, sai ka da iri shida. Shi sa annabi alaihi salam yake cewa la akulu min da'ami illa ma luwiqa, ba na cin abinci sai ma luwiqa. Waccan kalmar uku ita aka canja. Saboda haka duk abin da ka tattara sai ya koma wajen wannan motsin da harkar da ƙarfi. Ko me ya shiga ciki, ko wani irin canji kai masa, sai ya zama haka. Saboda haka idan bakon abu ya shigo cikin larabci sai su kalle shi, me aikinsa, me fa'idarsa, me ɗabi'arsa, me kamanninsa, sai su ɗauko irin wa'annan sai su haɗa sai su ba shi suna. Shi yasa za ka ga jirgin ruwa kaɗai yana da suna ya fi 800. 800. To saboda wannan abin shine ake kira al-ishqaqul kabir. Yanzu duk kalmar da ta zo akwai jimun da nunun, to rufi take nufi.
To.
Rufi. Shi yasa ake cewa jinnu.
Eh.
Jimun wa nunun ne jinnu. Ai ba maganin su. Yaron da yake cikin mahaifiyarsa ta yi sunansa janinu, saboda ba a iya ganinsa. Wa iz antum ajinnatun fi buduni ummahatikum. Dare in yayi duhu sai a ce jannan lailu.
To.
Dare ya duhunta ba a iya gani. To maka balarabe in ya samu bakon abu sai ya kalli abin sai ɗauko kalmar zai haɗa sai ba shi sabon suna. To saboda haka ba zai mutu ba. Saboda waɗannan mechanism ne a jikin suke ƙara raya shi su fake fitan masa da dukkan halaya ta rayuwa. Da ka shigo da abu shi ke san akwai nahat, shi kuma wanda ake abbreviation, a cire wannan a cire wannan, ta da kalma guda ɗaya sai ta bani ma'anar da take ake so. To duk ƙur'anin shine yawa wannan larabci wannan sani mana sai a ran kalmomi daga wani harshen a sa shi a wato ziga-zigi, a sake masa ƙira, a yi masa zubi kamar yadda maƙerin cakafatan yake yi, sai a sake masa ƙira. To kaga ƙur'ani ai ya ɗauki irin su mala'ika, irin su istabrak, ka gani duk irin waɗannan ba larabci ba ne, su jahannama ya ɗauko su ya saka shi kenan ya shigar da su. Saboda haka ya buɗe ƙofa ana ta rubutu wa'annan su yi, wa'annan su yi, wa'annan su yi, sannan ga shi da taska ya faɗi, taska ce da shi. In ka ɗauki abu guda ɗaya yanzu kamar sheƙa ta tsuntsu ko? Ai kaga wanda aka yi ta a jikin bango sunanta daban a larabci, wadda aka yi ta cikin kogon dutse sunanta daban, wadda tsuntsu ta a jikin bishiya a rataye sunanta daban, wadda aka yi ta a ƙasa yake shi ma sunansa daban. In ka zo laushi, laushin shimfiɗa daban ike, laushin nama daban ike, laushin baka daban ike, laushin magana daban, kowane yana da nasa sunan daban. Sai mutum ya ɗauki larabci a sannan zai gane. Shi san kana da ilimi na sanin luga, wato fiqhul luga, to jama'a za su kasa magana da yau a gabanka, domin in yayi zai gane cewa wannan gurin ba a nan ake sa wannan ba, guri kaza ake sawa.
Eh, to duk larabci shi ke da wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wannan la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, bayna yadayhi da kuma khalfihi.
Ai wato ko ta ina ka bullo Qur'ani ba za ka sami wani abu banna da za ta shiga ba kafin kai ko kafin saukarsa ba wani abu, kuma bayan ya sauka ba wanda zai iya zuwa a farkonsa ko ƙarshensa ya shigar da wani abu da zai jefa, wato zai zama baɗili, ba za a samu farkonsa da ƙarshe. Eh.
Na ɗauka wannan ma'anarsa ake nufi da kuma madmuninsa da kuma ƙira'arsa, na tsammanin haka ne.
To ai ta ce man dama. Ai ba da zai shigar da Qur'ani wata ma'ana daban, ko ya cire wata kalma ya sa wata wadda yake so, ba za ta shiga ba. Yana sa ba za ta hau ba ma dama. Ana zuwa wani da ya karanta cewa wannan ba shi ba ne. Ko karatu kake yi, in wata aya ta shiga wata mutum ya yi wani gurin sai ga an masa jala ya sha ya fita daga wannan izufin ya shiga wani. Dole sai ka dawo ka gyara. Shine. Amin.
Allah ƙara buɗi. Allah ji ƙan magabata.
To. To. Haka ne. Shi kuma. Na?
Allah saka malaminmu da alkhairi. Allah saka malam da alkhairi. Allah ƙara masa buɗi. Na alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Muna roƙo Ubangiji Allah wannan alkhairi ya da shi ga zuri'arsa. Wannan ilimi Allah ya da shi ga zuri'arsa albarkar manzon Allah. Allah kuma kamar a cikin surori na Ƙur'ani wata ayoyi sukan zo da kalma duk ƙarshe ko ra ko alu ko kuma ya, kamar misali sabbi duk ƙarshen ta duk ya ne. Allah kuma da menene wannan hukunci a cikin?
Ai musiƙa suna abin ai. Musiƙa amo. Duk wata sura tana da musiƙa amo. Ya shi sa za ka ga da iyawa da kakanninmu sukan jarraba mai karatu. Malam namu kakarsa goggo suna gaya mana nan gidan Malam Kabobo in almajiri ya shigo gidan sai ta yi masa jaraba a Ƙur'ani, ta dinga ja masa tana ji. In dai yayi ya gama ta ji yayi hadda ƙyanƙyan, sai su ce to wace sura ce mai kukan tsuntsu iri kaza? In ya kasa ta yi mara faɗa. Ba sai duk surorin suna da kukan tsuntsaye. Eh, wace sura ce mai kukan zabo? Ita iza shamsu kuwirat. In ka bi ta amanta irin wannan ne. Ita ce musiƙa. Aya take da ita. Kowace tana rhythm, yana tafiya daki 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 daki. Eh, haka take. Shi za ka ga yanzu ka ga wa izistas Musa li qaumihi wa qulna drib bi asaka al hajara, sai ce fanfajarat min husnata ashara aina. Ka gani? Ka ga izistas Musa. Can kuma da yi maganar an yi wa Annabi Musa wahayi ce an idrib bi asaka al hajara, nan kuma sai an idrib bi asaka al hajara, sai ce fanbajasat. Kaga fanbajasat saboda aman da yake cikin suratul Baqara ba irin sa ne a cikin suratul A'rafi ba. Shi sa ba dama ya ɗauki fanfajarar ya sa a nan ba zai sa a can ba, saboda aman da yake sura zai kare. Shi akan haka yake tafiya. Amin. Sannan kuma shi ba in ya taho ɗin in ka gan shi kamar da saja'i sai kuma ya kauce don ka san ba shi ba ne. Yanzu kaga lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Kaga wanda suka san ilimin arudi za su iya auna ta.
Lan tanalul fa'ilatun birra hatta fa'ilatun tunfiqu mim fa'ilatun ma tuhibbun fa'ilatan, kaga tazili ya shiga ciki. Amma da kai gaba sai ga kuma ya canja. In ka zo ka ɗauki wa shamsi, ya ce wadu ha ha, kaga alif sai kuma ha, wa shamsi wadu ha ha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal laili idza yaghshaha, was sama'i wa ma banaha, wal ardi wa ma dahaha. Sai ce fa alhamaha fujuraha, sai ce wata qawaha. Ko maimakon in a ƙa'ida ce sai ce alhamaha ta qawaha wa fujuraha. So ta qawa ta fi fujur, ita za a fara gabatar, amma sai fara gabatar da fujur sannan ya ce ta qawaha, saboda wannan lissafin itafi da ya ce ta qawaha wa fujuraha lissafin ya kare. Shi sa an ka zo a masu rubutu, in an zo ana tafsiri sai a ce qaddama fujur ala taqwa hibzil li ru'usil ayi, dan a kiyaye zubin ayar yin take tafiya da wannan ma'aunin ha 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 ha, shine ya tafi da wannan. To haka yake. Yanzu ya ce wal fajri, sai ya ce wala yalin ashr, sai ce wa shafi'i wal watr wal layli iza yasri hal fi zalika qasamu li Hijr. In ka zo wa shafi'i wal witri, saboda wal fajri ya faɗa kaga akwai ra, wala yalin ya ce ashirin shi ma akwai, sai ce wa shafi'i, sai ce maka wal fardi. In ya ce wal fardi ya kare, sai cire fardin sai ya ɗauko witir wanda ma'anarsu ɗaya. Wallaili iza yasri, iza yasri ne, sai cire sassaƙe ya ɗin ya cire ta saboda wannan ita fi zubin daidai. Ka gani? Wallaili iza yasri, sai ce hal fi zalika qasamu lizil aqali, aqali ne, sai ce lizi hijir, hijir da aqali ma'anarsa ɗaya, sai ciro wanda yake da ma'anar wannan ya saka ya zauna daidai saboda wannan rizm ɗin ita fi daidai. Shi sa baya taruwa. Duk wanda ya san larabci in ya ji kwarjinin Qur'ani sai ya gigita shi ma ya ga yadda ake zuba abu kamar zubi kawai. Kuma a lokacin da ake haka na wasu fama yake da Yahudawa, fama yake da munafukai, fama yake da kafirai, baƙi suna zuwa gari gari, wahudu su zo, wa'annan su zo, ai wannan, ai wannan, ga matsalar mata na gida, ga ta 'ya'ya, ga ta wani, duka ba zai yiwu a ce kirkira aka yi aka shigar da wannan ba, don ban da Allah ba wanda zai wannan zuba. Eh, amin, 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 amin.
Farko dai za mu faɗi mai unguwa Aminu mai unguwa ya rasu yanzu. Za a yi jana'izarsa ƙarfe 9 na safe a can wajen layin Audu Aja. Yanzu yanzu ne ya rasu. An zo sai a sa shi addu'a. Aminu mai unguwa, Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa. Sai aka ɗaukar lawa su mata, na ce ba bai kamata a ba su a baya wajen karatu ba kenan. Kuma daga cikin karatu mala ya yi bayanin cewar ita wannan mata sai ta jarraba duk almajirin da ya zo gidansu, ta gwada shi a karatu, sannan tukuna ta san mai karatu ne ko mara karatu. Na ce mata bai kamata a ba su wajen
A dama mana ai sun yi karatun da Imamul Bukhari. Imamul Bukhari daga cikin malamansa akwai mata har guda 80 duk karatunsa. Shehunan Buhari mata 80 ne. A yanzu ne aka bar mata ba kawai ake ta shiririta, amma mata karatu suke sosai. Ka kalli Nana Asma ya shi Usman Dan Fodiyo, in ba na duk karatun da almajiran Shehu suke shi ita ce take koyarwa. Ya cancanta ƙarfi. Kaga ita mahaifiyar malam ta haife shi, mun santa ita. Ta haura shekara 80. Wata rana je gurinta, sai take ce min a garin da take nan Gezawa ne. Ta ce mun zo ana hira, na ji wata mace tana cewa mu tsakaninmu da Allah alhamdulillah. Ya ce me wannan? Sai ce wai alhamdulillah. Ta ce to ina garin a zaune ai haka.
Wanda uzuri gurin Allah a lokacin ta buɗe makaranta, ta haura shekara 80, kuma makarantar bata ce su zo gidanta ba. Ita ce in aka yi sallah asar za ta rufe kanta ta je wannan gidan ta koya musu, ta gama ta fita ta shiga wannan ta koya musu, ta gama sai an yi kiran magariba ta da gida, har ta rasa ka take. Ta ce ba ni da uzuri gurin Allah da ba zan koya musu ƙur'ani ba. Amin. Amin. To haka ake. Allah ya taimake mu. Ai kana ta koya zai kai ta gani muna ta faɗa abubuwa yanzu a gurin kakanninmu namu mata ne. Mahaifiyar Hajiya ta ma ga haka take ita ma. Ba za ka iya ƙirga mutane suka haddace Ƙur'ani a gurinta ba. Ba ka iya ba. In kana son koyon karatu zai ga gun ta gaya maka dabaru da ake yi. Kaga a gurinta muka san gallari.
Galari.
Gallari.
Oh, gallari.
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 Gallari ba? In kana karatu, kuna tafe da abokanka, kuna yin karatu, kuna yin karatu, kuna yin karatu, kamar kuna so ku je ƙala fama. Haizifi 30 kenan. To, sai in kana so ka haura su, ka riga su sauka, to yi gallari. Sai ka je fama kana da aure. Sai ka samu wani allon daban sai ka dinga rubutawa. Kana zuwa malami yana koya maka. In ka dawo gida sai ka karanta. Kuna tafe tare su kana wannan, kuma kana yi wa ƙasa. Kana yi wa ƙasa. Kuna yin sama da su kuma kana yi wa ƙasa. Inda kuka haɗu guri ɗaya, to sai ka tsallake su da wajen izifi 5. Shikenan ka ba su sai ka riga su sauka. Wani shine gallari. Haka to ka san sun yi karatu. Ko shekaran jiya mun wuce ɗaya da ƙanwata. Kai suna tuƙin to kawai tilawarsu suke yi.
Ba waƙa ba.
Ba waƙa ba. Ai shine wanda ɗanta nake ce maka a kwana 5 yake rubuta Ƙur'ani. In ya zo yana rubutun Ƙur'ani a Baƙara sai kuma ya dinga tilawa a Nasi. Kuma almajirai sun fi 10 ko 20 a gabansa suna tilawa. Duk wanda ya samu wani kuskure sai ya gyara masa. Ba abin da zai shiga ciki. Ɗanta ne ita wannan. Ƙwarai kuwa. Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
A tambaya kan yanayin ƙalubale na zamani da ake ciki haka. Dangane da riko na ilimi dangane da su turawan yamma, musamman masu amfani da yaren Turanci Ingilishi. Wani lokacin saboda irin kamar cika baki nasu, sukan ce ai yaren nasu ma shi yake ba su tunani wajen ilimin ƙere-ƙere da kimiyya. Duk kamar wannan a cikin Turancin Ingilishi akwai wannan. Suke irin wannan rinta haka. Abin mamaki kamar shi wancan Professor nan Jamal Khalil da ya yi wannan Science in a Golden Age nan. Kamar ya ƙalubalance su akan cewa ai ilimi baya yiwuwa dole akwai kamar gada haka misali daga Girkawa Laraba suka ɗauka suka mai shi kamar ilimin mathematics a aka iya haɗa injina da sauransu. Su kuma ai kullum abin da suke yankewa suna yanke wannan gadar nuna cewa ai su ne ma masu abin saboda tasirin mulkin mallaka.
Alaikum salam. To ai su dama ai musamman Turawa masana sun san mutane ne wanda suke masu cin amanar ilimi. Cin amanar ilimi. Ka san yanzu ai mun gane a jami'a duk mutumin da ya rubutu yi quoting ɗin abin da wani bature ya faɗa ba a fiye yadda ba. Sai ka zo da wata hanyar ba ta wancan ba. Saboda mafiyansu ba su da kunya. Canja abu suke su kawo wani. Ba sa jin kunya, ba sa jin tsoro. Ɗabi'ar su ce haka. Kuma kullum musun asali suke. Shi sa ba sa son a gane abu. Idan malami yana koya abu ko ya faɗi sunan wani malami, inda za a tambaye shi daga ina yake, kawai sai ce bai sani ba. Wataƙila a gari kaza aka yi shi, don kai ya fito ya ga almajiransa haƙiƙanin waye shi, su gano daga ina suka samu abin. Suna da irin wannan. Yanzu Muhyiddin da ya taɓa zuwa University of Berlin zai rubutu akan manuscripts na abin da ya shafi ilimin likitanci, wato ta haƙiƙi na wato makhadudat na ilmu ɗib. Da ije ya yi rubutun nan, Akan Ibn Nafisil Qarashi, lokacin da aka zo za a yi munakasha baiba, sai ya fito da cewa wanda ya fitar da gudunmawa akan bincike na pulmonic blood circulation, wato addauratu damawiyya sughra, yanda zuciya take raba jini a jikin ɗan adam, akwai babba akwai ƙarami, to ƙaramin yanda take, da kuma anatomy of the heart, yanda haƙiƙa na ƙirar zuciya take, ya yi wannan, ya kuma yi wa a Shehun Ra'is Ibn Sina gyara a cikin littafinsa The Law of Medicine, ya gyaggyara masa kusakuran da duk da yana ganin girman, sai ce ba dama a bar wannan. To da izo ya kawo, sai suka ce ba su yadda ba. Shi kuma kafa da sai aka ce to a tashi, masana su je su yi bincike, an ba da wata 6. Shine aka tafi wata 6 ana bincike akan wannan abin da ya faɗa da rubutun da aka yi. To su Turawan Ingila sun yi runto, sun ce William Harvey ɗan Ingila shi ne discovering ɗin pulmonic blood circulation, shi ne ya wato discovering ɗin wato wata aba da suke kiranta wato almanene attajiya, su shi ya gano wannan. To da aka je aka yi bincike, aka bincike, masana suka bincike tsaf, aka da aka zauna sai aka gano cewa shi Ibn Nafisil Qarashi nasa binciken shine original, shi kuma wancan fojere ne na shi William Harvey. Turan Ingila suka taru suka nuna wa duniya shi ne ya wannan abin fojere ne, ya wato wanke Italy ije ya karanta a cikin labarare, sai ya maza ya wanke, ya wanke tattara, sai je Ingila suka ce yo dan me ya gano, suka dinga rubuta wa duniya ga baki ɗaya ake tafiya akan haka. To sai aka gano illarsu a wannan abin da suka yi, sai aka ce to Ibn Nafisil Qarashi nasa rubutun shine genuine, na shi kuma William Harvey is fake, ɗan jabu ne. To sannan kuma aka gano shekarunsu nawa, sai bayan Ibn Nafisil Qarashi ya mutu da shekara 370 sannan ma aka haifi William Harvey. To anan ta bayyana tura shirman ƙaryarsu suke suna ta wani abu. Shi sa mutumin da yi karatun boko in bai yi zurfi ba to za ka tarar da ƙiƙi ne, to da ba iya gane komai, saboda bai karatu ya gane haƙiƙanin abin da ake rufe shi kurin ake. Amma in ya je karatu da zurfi zai dinga ganin abin duk da suka rufe ba haka ba ne. An yi kaza, an yi kaza, wane shi ya kaza, wane shi ya kaza, wane shi ya kaza, sai a gano. Yanzu suka irin su gilas ɗin nan wanda ke ido na, waye shi? Hasam. Shi ya fara ciro ido yi masa wato aiki ya mai da shi. Daga nan duniya ta samu. Amma wa ya fara nuna cewa za a iya cire ido a gyara shi? Annabi alayhi salam. A ranar Uhud da aka yi, idan Qatadatu ya fita, ya ce masa ya haƙuri a baka aljanna. Sai ya Rasula, na san za ka iya wannan ko za ka iya maimun da ido na. Sai ya ɗau idon ya sa shi, ya ce Allahumma ki wajha Qatadata. Sai ya fi ɗayan a cikin dare yana iya sa allura da wannan ɗayan. To tun daga nan aka ce transplanting zai yiwu, daga nan duniya ta samu. Aka cire hannun Mu'awis, Ikrimatu ɗan Abi da tsara hannun sai cire annabi haka ko sai mai da shi sai koma. To ɗin nan ilimi aka ajiye cewa za a iya transplanting, a dasa gaba ta kama. To wannan ne suke ta ƙoƙarin a rufe irin abubuwan da suka faru wanda musulunci ya yi da irin wanda Larabawa suka yi. Kaga Ibn Hasam shi ya wannan. Kindi kaga shine wanda ya fara yin agogo. Lokacin da Haruna Rashid ya aika wa Charlemagne Emperor na Italy agogo, da suka je na kas kas kas, fada suka fita a guje cewa shaiɗan ne a ciki. Mutum ya karanta Shamsul Arab ta su alal garbi, Bature ya ce ta yi. Ranar Larabawa ta yi haska ƙasashen Turai. Kaga yadda su asibitansu da ba san asibiti ba. Amma musulmi tun zamanin Abdulmalik bin Marwan da suke da teaching hospital. Tun zamanin Abdulmalik, zamanin Bani Umayya, kafin Bani Abbas su zo, suke da Bimaristan, suke da tsare-tsare daki-daki da yadda ake ba da certificate In mutum ya karatun likita da hujjojin da ake bashi, da in za su bashi ma sai an yi istikara bayan ya karatun sannan a bashi, saboda ɗan adam zai taɓa. Amin. Yin karatu da zurfi shine yake kawowa mutane su zama ba daƙiƙai ba, ba za a dinga musu buguzun ba. Amma na bai karatu ba sai an zama buguzun, a rufe shi, bai san me ake yi ba. Ka gani, bai san me ake ba. Shi yasa ake ta wannan. Ɗazu muna zaune da yara sai aka yi karatun ƙur'ani, sai ce wa yamna unar ma'un. Ya ce wannan musulunci akwai wanda zai wannan? Duk wani wanda ya zo ya takama a duniya shine wane ne, shine Stalin, shine wane ne, bai yanta ɗan adam, ƙarya yake, bai san mutum ba. Sai dai magana tattalin arziki shi ma ba wani mai ku zo ku gani ba. Ya ce ma kun ga ƙur'ani ne yamna unar ma'un. Maburgi a gida, wata daga makota ta fito ta ce da Allah wance a ara min mabirgi, in ta hana ta shi na saka ta shi ne ba da gaskiya da addini ba. Allah abin aran muciya, ina son a bani aran shebur, a bani aran diga, a bani aran tsani, shine ma'un. In mutum ya hana ya shiga cikin yuka zuwa biddini. Akwai addini da yake da zurfi da nuna mu'amala da taimakon juna irin musulunci? Shi kuma in ya karɓa ariyatun mustaradda, in ya karɓa sai ya da ita. Amma ba zai aran fadama bai karɓa ya ɓoye ya zubar, ko shi ma ya karɓa aro ya ba wani. Wannan kuskure ne, zama ne na kara zube wanda muke na rashin kan gado, ba yadda shari'a ta dora mu ba. To yara sai wancan zanga burge su kamar sun yi kaza sun yi kaza, ba daidai ba ne. Yanzu kamar wancan Charles Darwin a kun Origin of Species ɗin nan, ai kaga in kana neman daƙiƙi a duniya ka same shi ya isa. Amma haka ake ta karanta mata wai asalin mutum biri ne. To ina magana ilimin biology, ina magana chromosome da ake samu, ina magana su? Duk wani irin ka duba malaman fiqh ka gani, abu ne da wataƙila ba zai iya faɗuwa ba. A jikin mutum al'aurarsa wacce ce take da alhakin fitowar gemu da gashin baki da saje? A jikin al'aurarsa ne. Amin. Kuma yanzu maganar Annabi alaihi na ga sun yi ce an kalubalanci likitocin duniya yau su je su bincika da musulmi ba musulmi ba su gano tambayar da aka yi wa Annabi alaihi ta ƙure. Yaya ake yi ɗa ya zama namiji, ya ake ɗa ya zama mace a cikin uwarsa, da kuma ya ake ɗa ya kama da ubansa ko ya kama da kakansa na wajen uba, ya ake yi kama da uwarsa ko kakarsa ta wajen uwa. To na ba da ansa ce to har yau science ana kalubalantarsa a science ya gano ya aka yi, ya gano. Sannan ka duba ka ga hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, ya ce inna khalaqnahu min nutfatin amshajin. Wannan kalmar nutfatin amshaj sai da aka shekara ƙarni 20 bature bai kai ga wannan ba. Tun ƙarni na 4 kafin haihuwa Annabi Isa alayhi salamu ake ji, sai da aka zo ƙarni na 20 sannan suka fitar da cewa shi ake kira fertilized ovum, wanda ake masa aure da ɗan rai-rai na namiji da kuma kwai na mace. Amma da suke taka makami, amma shi Ƙur'ani ko ce na fatan amshat kawai ya wuce wasa. Usul na ilimi wanda babu canfi a ciki, babu sokana, babu almara, Ƙur'ani shi dinga fidda su ga baki ɗaya. Duniya kuma dole ta tafi a kai, ko ta ƙi ko ta so. Amin. Allah ya mana muwafaka. Muwafaka. Maganin sa kamar da ya faɗa professor, sai kowa ya je karatu. Sannan masu karatu na asali su dinga fito da karatu, shine al'umma kansa zai waye. Amma ba haka ba, suna da abu sai a dinga musu dodorodo su ɗauka ba nasu ba ne, wani ne kawai zo da wani abu daban har su dinga raina nasu addinin. Yanzu dai duniya gabaki ɗaya tana bin musulmi bashi.
In musulmi ba su tashi sun fito da haƙiƙanin musulunci da haƙiƙanin annabi tun ha'inci duniya. In aka fito da shi, wanda za su karɓa suna da yawa, suna da yawa. To wajibi ne mu tashi tsaye, amma fa karatu ake, sai an yi karatu. Amma yanzu hanyar yin karatun ita ake bubbugewa, ita ake bubbugewa. Kwanakin ba an ban labari akwai wanda ya ɗara ɗalibai ne musu magana, ya ne musu lakca a kan cewa wanda yake son ya samu mukami iri kaza, to fa sai ya sami first class ko second class upper, amma yana third class ba za a iya bashi ba. Ɗalibai a tashi a karatu, zai ta ce a nan ya rusa karatu, tunda sai da ya haɗa shaidar karatun da kuma mukami, saboda haka ba karatu. Kowa mukamin ke so ya samu, sai ko ta halin kaka da sata jarabawa zai yi zan ya samu wancan. To sai je ake gaya mun Sardauna, Allah ji kansa, zai zo Kano. Ɗalibai a hanyar Gwarzo suka to daga Dawakin Tofa, daga Tofa suka tare shi, su 10. Da iso ya gansu, ya tsaya ya gaggaisa da su, ya ga yar tukunya me aka ce da gashi ne, ya kawo musu ɗan kunu su sha, ya ce shi ma a zuba mun na sha. Tambayar da yawa yaran kuwa sai ce wani ilimi ka fi so? In ya faɗa ce to ka dage. Kaga wannan da shi ake raya karatu. A yanzu ko duk mutumin da zai tambaya sai ce me kake so ka zama, kaga ya lalata komai, ya cusa masa buri. Wayancan ƙasar suke so su gina, ba rusa ta ba. Amma na yanzu da yan jaridu kowa sai a ce masa me kake so ka zama. Wata yaran yana ji aka tambaye ta me ke so ke ce wato aikin mata gwamna nake so na zama. Ta ɗauka wani aiki ne da ake rubuta ofa a baka. Ka gani? Kaga da shi ake lalata tunanin mutane. Amma a tambaye ka wani fanni ka fi so, to dage ka zama wani abu a ciki. Amma me kake so ka zama, an gama lalata mutane. Ka kalli wayanci wani Allah ji kan bayan Allah na ji kansu. Allah ce mu kiwo. Assalamu alaikum.